Ku da ku fa.
Mu je.
Mu je da ku. Kun mu je da ku fa. To, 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 to.
Masoyanmu maza da mata, akwai wani shahararren fim ɗinmu, akwai barkwanci, akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa. Watan sunan wannan fim ɗin namu Rasa Kunya. Masoyanmu, kar ku bari a baku labari, wallahi fim ɗin nan ya samu tsare-tsare masu kyau. Kuma sannan in za ku neme shi, za ku neme shi a YouTube channel mai suna kamar haka, DZ Hausa TV. Na gode masoyana.
Ina masu jiran fim ɗinmu mai bilicin, to albishirin ya kusa zuwa nan ba da daɗewa ba. Don haka ku je YouTube ɗinmu DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙaraurawa domin kallon wannan ƙayataccen fim, domin samun fina-finan barkwanci da cin dariya. Ku garzaya DZ Hausa TV, ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Na gode.
Kai, dan Allah, dan annabi masoya, ku taimake ni, ku taimaki rayuwata. Wallahi wallahi a duk duniya ba wanda nake so in gani, mutumin da yake burge ni, nake ƙaunarsa har cikin raina irin Kamaye ba. Dan girman Allah, duk wanda ya san Kamaye, duk wanda ya san Kamaye, dan Allah dan annabi ya taimaka ya haɗa ni da Kamaye. Ina ƙaunar Kamaye, ina son in ga Kamaye. Masoya, ku taimaka min dan Allah dan annabi. Ba komai bane ya sa na haka, so ne. So ne da ƙauna wallahi tallahi. Kuma duk wanda ya kawo min Kamaye ko ya haɗa ni da Kamaye, wallahi yana da kyauta mai tsoka a gurina. A taimaka min dan Allah, a haɗa ni da Kamaye.
Assalamu alaikum, sunana Nasim Mustapha wanda kuka fi sani da Nasim Maji Daɗi. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa da akwai tashar mu DZ Hausa TV wadda tana nan akan YouTube channel. Ana ɗora shirye-shirye ƙayatattu. Mu abin da muke buƙata a gare ku shine ku je ku yi subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa, ma'ana in an ɗora sabon shiri za ku gani. Inda za ku haɗu da shirye-shirye ƙayatattu daban-daban, da akwai shirye-shirye irin na waƙoƙi, na nishaɗi, comedy wanda zai ba ku nishaɗi, na da tallulluka ma da muke ɗauka a duk wannan tasha tamu. Sannan da akwai fina-finai, series film da ake ɗorawa. Mu dai buƙatar mu a nan shine ku je ku yi mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa wanda in mun ɗora za ku gani. Mun gode, sai mun haɗu da ku. Masoyana, ku bibi wannan tasha ta DZ Hausa TV inda za ku haɗu da ƙayatattun shirye-shirye, da akwai ma interview da za a yi da ni a wannan tasha. Ni dai burina ku je ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode, sai mun haɗu da ku.
Jama'a, sunana Isiyaka Abubakar Jalingo, ina masoyana, to ga dama ya samu. Ku ziyarci channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV, ku kalli shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Ina mai olsa, ina mai hawan jini, kai ina mai basir, ina mai ciwon ciki, to wallahi ku kalli Gidan Hada-Hada. Za mu fara kawo muku shi nan ba daɗewa ba a channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Kun ga Gidan Hada-Hada series a Gidan Hada-Hada TV. A A sha kallo lafiya, kar ku sake a ba ku labari. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Da zarar mun ɗora za a yi muku alama ba tare da kun shiga YouTube ba. Mun gode.
Sunana Abdallah bin Hassan, wato Harisu Daɗin Kowa. Yaron Oga Abashe, ko kuma in ce yaron Oga Goga, ko kuma in ce almajirin Malam na Ta'ala. To yau dai muna gidan hada-hada. Wato kuwa sabon wani series ne da muke gabatar muku ma zan ce a YouTube channel. A tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka gobe Asabar za mu saki episode 9, kashi na 9 kenan. Don haka kowa ya zo ya ga yadda ake hada-hada a gidan hada-hada. Don haka duk mai waya, in dai kana da waya, to mu haɗu da kai a YouTube channel a kuma tashar mu mai suna Gidan Hada-Hada. Don haka masoyana gabaki ɗaya na duniya, na gabas da arewa, kudu da yamma, da ƴan uwa da abokan arziki, kowa da kowa, ban ɗaukewa kowa ba. Mu kasance a tashar Gidan Hada-Hada, kallo kyauta ne ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Yadda da zarar ko da sati ya zagayo wani abu ya ɗauke ma hankali, za mu sanar da kai cewa mun ɗora sabon ci gaban shirinmu na Gidan Hada-Hada. So na gode masoya.
‘Yan uwana maza da mata, albishirinku, Kwamanda Mai Fara ya fito muku da wata fitacciyar fara mai daɗin gaske. Ka san Allah, in gaya maka gaskiya, wannan fara ta fi wani naman daɗi. Gashi ta ji magi. Kai, don Allah kar ku bari a baku labari, sannan kuma har da tsami gaye. Ga alawan madara da dai sauransu. In kuna buƙatar wannan abin za ku same shi a lamba kamar haka. Sai ku tuntuɓi lamba kamar haka. Don haka, ita wannan fara da kuke ganin ta har da wani sinadari da ake sawa a ciki, amma dai ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun ci kun ji. Don wallahi wannan farar da kuke ganin ta, ayyara ta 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 ta, wallahi in gaya muku ta fi wani balangon daɗi, ta fi wani tsiren daɗi. Ka san yadda nake son wannan fara kuwa? Kwamanda Mai Fara, Allah dai ya ƙara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah masoya na ku zo ku ci wannan faran, tana da daɗi wallahi. Alaikum al'ummar musulmai na ƙasar Najeriya, kai na duk duniya gabaki ɗaya. To ina muku barka da wannan lokaci. Da farko ni dai sunana Sadiya Sani Biyari, wacce aka fi sani da Lami a cikin shirin Laure. To ‘yan uwana musulmai, ina jan hankalinku kuma sannan ina ɗan ƙara mana tunatarwa. Duk da cewa dai ba wai ko mun isa ba ne ko mun kai ne, yana da kyau dai kai ma abin da ka ɗan sani ka ɗan ba da gudunmawa a kai, shi yasa. To ni shawarar da nake ba ma ‘yan uwana musulmai, wannan wata da muka shigo, wata mai alfarma, mai daraja, mai ɗimbin tarin albarka, watan azumin Ramadana. To ‘yan uwana musulmai, yana da kyau idan mutum ya sha ruwa ya ɗan fara karyawa da dabino. Sannan daga baya sai ka ɗan samu ruwan zafi, ruwan ɗumi haka ko kunu. Ni dai yanzu idan na sha ruwa, ni dai kan gaskiya kunu nake fara sha saboda ya warware min hanjina. Kun san hanji kan ɗan ƙulle sakamakon rashin abinci da ba a ci, kuma ciki ya riga ya saba. To aikin lada ne, ibada ne. Ni ji nake ma kamar ma kan watan nan ya wuce. Komai za ka ji shi gwanin ni'ima saboda tsabar albarkar da Allah ya yi ma wannan wata. To Ubangiji Allah, ina roƙonka dukkanin alkhairan da ke cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka sada.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, ya ba mu da wanda bai san mu duk abin da zai ba mu.
Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi, duk kai kadai, mata uku ya zaka da su, kai duro ne?
Kafin ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo nan.
Sha sha sha.
Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci.
Allah.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni wallahi na manta ma fa sallama babba wallahi. Ya haƙuri. Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka bana atina daji.
Kai wani irin ɗa ne?
Wallahi turo na akai.
Shashashin banza, shashashin wofi.
Amfanin zunubi romansa.
Kunya.
Ƙarya kake mai magani na wallahi.
Me kuke wa dariya?
Kai ya aka yi kasan kai muke wa dariya.
To bari ki jin ga miki tsohuwa, ki jawa ɗanki kunne kar in sake wucewa ya min ɗan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama.
Ina so a yi min budurwa ne wadda in dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira.
Ka ji mara mutunci, mu taho muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba, ka kira mu ka ce ba mu ba.
Jin mu oshi jifa ina ni ina wannan ya. Kai wannan yaro kai kai.
Hakkin maƙwabtaka da mana zuwan sauke ni.
Rasa kunya.
Kana wani fuzge-fuzge, kana wani.
Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba baba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duniya ta maka ashan kanwa shine zaka ce zaka yi aure da ni.
A'a. Kawai lokacin da zuciya ta raya mana muna son a fita sha'ani, kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri, ki shirya mu fita mu je mu gaida uwar ɗaki na mandiya shakiya. To me in kin jiyo kanshi kin san Allah billahi azim ke ko tsohon ciki ne da ke aka ce in na baki zaki haihu su mulkalau ba zan baki ba ma kira majanuniya.
Rasa kunya.
Ana son ki wata magana, kin ji ko?
Ba na faɗa miki ba aikin shi. Ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne.
Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka.
Rasa kunya.
Ki fada har digiri sai kin yi da digirgir.
Wallahi kai amai kai ni ko da
Rasa kunya.
Inna
Mu muke razana ƙato, mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci kawai.
Baba, baba maciji.
Rasa kunya. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a DZ Hausa TV, a nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku.
Ɗan Daudu maciji.
Rasa kunya.